Ya haɗa mata da mijinta, ya haɗa da ubansa, ya haɗa sarki da takawansa, ya haɗa shugaba da masu wa'yan kulle-kullen, to sai ya sha azaba a kabari, sai da in tuba yi. Na biyu, mai wasa da tsarki, daga ya je shar kawai sai ya tashi, rabi a wando, rabi a ƙasa, rabi a cinye, sai ya tafiyansa. To komin aikin da ya mai kyau, shi ma sai ya sha azaba a kabari. In gane wannan yasa akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake ce masa Sa'ad ibn Mu'az. Sa'ad ɗin nan mutumin kirki ne iyaka. Idan ya tashi zai tafi yaƙi, sai mamarsa ta ce, "Allah ya sa kar a dawo mun da kai, a dawo mun da labarin kayi shahada." Ka duba inda uwa take son ɗafa. To wata rana da manzon Allah ya tare Banu Quraiza, sai suka ce wa mutanensu, abin da za mu yi, mu fito mu yaƙe shi, in mun kashe shi mu koma mu ɗauki matanmu da 'ya'yanmu, in ya kashe mu a je ba mu da rai da ya ɗauki matanmu da 'ya'yanmu. Sai suka ce a da manzon Allah ya tare su, ya samu dama a kansu, sai ya ce zai musu hukunci. Ya suka ce ba su yadda da hukuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzon Allah ya ce, to da hukuncin wa kuka yadda? Suka ce sai dai hukuncin abokinka Sa'ad ibn Mu'az. Sai manzon Allah ya ce, na ja gefe, Sa'ad, zo kai hukunci. Sai Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, ni abin da zan ce ya kamata a musu, duk mazan garin a kashe su, mu kama matansu da yaransu su zama bayi. Sai manzon Allah ya daki ƙirjin sai ya ce, kayi hukunci da hukuncin da Allah yake so. Aka musu wannan. To da aka ji masa ciwo saboda son da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake masa, sai ya sa aka masa bukka kusa da shi don kullum sai ya je ya ga jikinsa. Da ya rasu, Allah ne ya tura mala'ika Jibrilu cewa a zo a gaya manzon Allah Sa'ad ya rasu, kuma al'arshin Allah ya girgiza saboda mutuwarsa. Manzon Allah ya fita da gudu don ya je ya gan shi, yana jan mayafinsa a ƙasa saboda girman Sa'ad. Da aka masa wanka aka ɗauke shi, sai mamarsa ta yi wasu baitoci: wailu ummi sa'adin sa'ada, saramatan wa hadda, wa su'udadan wa majida, wa farisan mu'idda, sudda bihi masadda, taqudduha man qadda. Sai manzon Allah ya kalle ce, kullu na'ihatin kadhiba. Duk mai kukan mutuwa sai Allah ya mata azaba, kuma ƙarya take, sai dai wannan matar, ita duk abin da ta faɗan nan Allah ya yafe mata saboda ɗanta. To da aka je makabarta, sai sahabbai suka ce, mu fa haka kawai muka yi, ba abin da muke ji. Sai ce, me za ku ji bayan mala'iku sun karɓe shi sun kai shi har makabarta? Jama'a, girma ko kaskanci? To amma abin mamaki, an ce da aka zo za a sa shi a kabari, sai manzon Allah ya dawo daga baya yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce duk abin da ka faɗan da ya manzon Allah da darajarsa har al'arshin Allah ya girgiza, wa mahtazza arshullahi min mauti halikin sami'na bihi illa li sa'adin abi amr. Suka ce ba mu taba jin wani wanda ya mutu al'arshin Allah ya girgiza ba a duniyan nan sai Sa'ad, amma mun ga kana inna lillahi. Sai ce, ai na ga ƙasa ne ta zo za ta matsa shi, sai na yi addu'a, sai Allah ya buɗa masa. Aka ce, ya manzon Allah, laifin me? Sai aka ce an kama shi wata rana kwana ɗaya ko biyu ko uku ya yi wasa, tsarkinsa bai kyau ba. To ka ji fa, ni da kai fa, wallahi sai dai rahamar Allah kawai. Amma wallahi za a da ku fiye da duk inda kake tsammani, sai dai in rahamar Allah, sai dai Allah ya ji tausayin mu. Duk saurin da kake malam, ka tsaya kai tsarki da kyau, domin idan baka da tsarki mai kyau baka da alwala malam. In baka da alwala kuma, ko ka yadda ko kar ka yadda, ai baka da sallah. To in ba sallah, ina musulunci? To daga tsarki ake barin duk abin da kaga ake barin nan. To yasa kowa ya kula da tsarkinsa sosai. Ka kula ka tabbatar tsarki yayi kyau, dan ana yin azaba. To idan kayi aiki mai kyau, kayi aiki mai kyau, ga kayi mummunan tsarki, sai Allah ya sa a gara ka sosai a cikin kabari, sai Allah ya tausaya ma a karɓi aikin. To jama'a, wa yake so? Ko soja ne aka ce ku yi ka ini a hannunsu, sojoji guda 10, kai ɗaya ka ini a hannunsu su sarrafa ka, ai ka daina amfani kenan ba sa ba. Ina tabbatarwa ka daina amfani kenan. To balle a hannun mala'ika. Allah Ubangiji ka ji tausayin mu. To kaga mu, kaga wayannan su ma wayanda suka ce babu azaban kabari, kaga sun faɗi. Mu mun yadda, mun yi imani akwai azaban kabari, mun yi imani akwai ni'ima cikin kabari, mun yi imani da cewa kabari shine masaukin farko na lahira.
Mun yi imani da cewa akwai wanda yana nan da ɗan wuta ne, amma dalilin ɗansa, dalilin ƴarsa, su yi sadaka su ce Allah kai ladan wa baba, su yi sadaka Allah kai ladan wa mama, su yi addu'a su ce Allah ya ji kan baba, su ji addu'a su ce Allah ya ji kan mama, sai azaban kabarin ma a daina masa kafin a yi tashin alkiyama har ya koma ɗan aljanna. Mun yadda da wannan, mun yi imani da wannan, kuma tabbas haka yake. Duk wanda bai yadda da wannan ba, to baya layin Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan shine aqida tatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya tabbatar da mu akan ta. Alladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira. Wa'annan da ba sa yin imani da za a tsaya a gaban Allah, zuciyarsu wato tana mai ƙi, tana challenging idan an gaya musu lahira, idan an gaya musu la ilaha illallah. Wa hum mustakbiruna, sai suna girman kai. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce ku ce la ilaha illallah, sai su yi girman kai, ce yanzu a ja'ala al-alihata ilahan wahida, duk taron mun nan, ga Banu Nadir, ga Banu Quraiza, ga Banu Zanab, ga Banu Sa'sa'a, ga Banu Qainuqa, dukkan mu tare a Allah da inna hadha la shay'un ujab. Abun mamaki na dukkan mu taron mu Allah ɗaya, ba za su yadda da wannan ba, sai su ki cewa la ilaha illallah. Mun gane ko? Wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Kashi na biyu su ne wa'inda wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Wa'inda ba su yi imani da lahira ban an baci Allah shi kadai, sai zuciyarsu ta nuna musu ba ta so. Amma wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. In an hada Allah da wani, sai yanzu kuka gane. Ko kana jin ba irin wa'annan mutanen yanzu? Idan ka ce masa kar ka yadda ka nemi sa'a sai a wajen Allah shi kadai, sai ce to na ji. Kar ka roki kowa sai Allah, kar ki nemi aihuwa a wurin kowa sai Allah, kar ka nemi ƙarin girma a wurin kowa sai Allah, kar ka nemi mukami a wajen kowa sai Allah. Duk abin da za ka nema, ka nema a wurin Allah. To wani yana ga kai wawa ne, zai ce sai an maka iso, sai an yi waye, sai ka bi ta hannun wani, sai ka yi ta wani abu nan. Wata wanda za ka bi ta hannun nashi ma ka fi shi kusa da Allah. In gane? Ba fa sa riga ne kusanci zuwa ga Allah ba, ba fa shekaru ba ne, ba fa mukami ba ne, ba fa tarin ilimi ba ne. Ka gane ko? Kusanci zuwa ga Allah a zuciya yake, yana wajen mumini. A zuciya yake, yana wajen mumini. Wani wanda ba kowa ba ne kuke ganinsa, to sai an je lahira sai ku ga yana gaban ku, amma a duniya kuma yana can. Ko a mota aka zo shi a baya ake sa shi, saboda shi ba kowa ba ne, amma wallahi a wurin Allah sai zan ya wuce. Kuma abin da zai baka mamaki, mafi rinjayen mutane ta hanyar ayyukan da suke ta nan za su shiga aljanna, ta hanyar ayyukan da suke ta nan za su shiga wuta. Kun gane ko? Yanzu idan aka samu malami yana karantarwa tsakaninsa da Allah, baya ɓoye komai, yana faɗa tsakaninsa da Allah, sai ya shiga aljanna ta nan. Wani mai arziki ya yi amfani da dukiyarsa tsakaninsa da Allah, sai ya shiga aljanna ta nan. Wani manomi ya bi yanda Allah ya ce a nomansa, sai ya shiga aljanna. Wani ɗan kasuwa ya bi yanda Allah ya ce ai a kasuwancinsa, sai ya shiga aljanna. Ma'aikaci, waye, duk wanda ka gani zai iya shiga aljanna ta hanyar aikinsa, kuma in yi wasa zai iya faɗuwa ta hanyar aikinsa. To da haka dukanmu kowa aikin da yake sai ya tsara aikin yayi daidai. Wanda ya kaddara inda yau zan mutu Allah ya tada ni ya tambaye ni shin na kwatanta, din dai ka kwatanta ka huta. Ba 100% ka sai Allah jama'a, ko akwai wanda ya sai 100%? Babu shi, amma dai ka kwatanta. Allah Ubangiji ya ganar da mu.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه لا يحب المستكبرين.
Allah ya ce la jarama, tabbas, anna Allah ya'lamu ma yusirruna, Allah yana sanin abin da suke boyewa, wa ma yu'linuna, Allah yana sanin abin da suke bayyanawa. Duk waɗannan maganganu da suke zuwa a ɓuya, a yi magana, a yi mitin, a shirya mugunta, a shirya ha'inci, a shirya makirci, a shirya shedana, wallahi duk Allah ya sani. Shi yasa da ɗai Kar ka yadda wata rana a shirya, a zo a shirya wani makirci da kai, kar ka taɓa yadda da wannan makirci. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Tun makircin da aka shirya za a tafi, a tafi, a tafi, zai dawo kan me shi. Malamai suka ce mutum yana iya shirya makirci, wallahi Allah ya bashi sai bayan shekara 40 ya dawo da makircin kansa. Kaga ya ɗauka kamar Allah ya manta, ma kama wa kana rabbuka nasiya. Allah zai manta? Allah ba zai taɓa manta ba. To don Allah kada mu yadda da rana ɗaya a shirya makirci akan wani da mu. Mu zan masu nasiha, masu ba da uzuri, masu nuna wa mutane alheri don su bi alheri. To mu zan mu yi wannan. Idan mun yi wannan, to sai Allah maɗaukacin sarki ma ya taimake mu, sai ya ji tausayin mu, sai ya agaza mana. Innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah baya son masu girman kai. Jama'a, menene girman kai? An ce girman kai abu na farko kin gaskiya. Zai ce wane abin da kake nan ba daidai ba ne, ce kai ka rabu da ni, kabarin mu ɗaya ne, in ka sake mun magana zan ci mutuncinka, ina ruwanka da ni? To mai girman kai kenan. Na biyu mai girman kai shine mai rena mutane. Duk wanda ka gan shi, assalamu alaikum, kalli gefe, ya baka hannu ma yana ga shi wani ne, kamar su sallama ya amsa yana gane, ya zo ya muku sallama yana ganin ku wani ne, ya maka magana ma fiska a sake yana ganin shi wani, ya ɗauki kowa ba kowa ba ne sai shi. To mustakbir kenan. An samu wani cikin magabata mai arziki ne a garinsu, amma sai ran kasuwan garinsu sai ya je jeji ya yo ice, sai ya biyo cikin kasuwa ce, ya fulan kaifa taf'al hadha kad agnaka Allahu an hadha, ya za ka yi wannan, bari mu karɓa ma Allah ya wadatar da kai. Sai ya ce uridu an adfa at-takabbura an nafsi, ina so ne in cire girman kai a kaina. Sai ya ɗauko ice sai zo. An ce a Sheikh Usmanu dan Fodiyo yana zama yana karantar da ɗalibai da safe. Na ce an ce akwai wani wanda yake zuwa sai ya zo ya ce sannu malam, sai ya gaida shi sai ya wuce. Ranar mutumin ya zo yana sauri sai ya zo ya wuce bai gaida shi ba. Sai Shehu Usmanu sai da ya ɗan ji wani abu a ransa, sai ya ce a kira mutumin nan. Da aka kira shi sai Shehu Usmanu ya sauka daga kan kujera sai ya kwanta rigingine, ya ce malam zo ka taka kan kirjina da takalminka ka wuce. Ya ce inna lillahi wa ni in taka ƙirjin malam? Ya ce sai ka taka, in baka man zan sa ɗalibai ka san su kuwa. Malam ya kwanta ya zo ya taka kirjinsa, sai Shehu Usmanu ya tashi ya zauna ya ce to an taka kama bakin gaishe ka ba, kai abin da za ka yi. Me yake so jama'a ya kawar a kansa? Takabbur, girman kai. Girman kai Bahaushe ya ce rawanin tsiya. Sannan abin da ke sa a yi girman kai, mulki na ciki, ilimi na ciki, kuɗi na ciki, ko ba su ba ne? Ai su ne abin girman kai. Wani ya ga yana da ilimi kawai ya ɗauka hafafaran wannan jahilan waye waye. To ba jahilan kai ne ina kake ne? Jama'a ko ba haka ba ne? An ce mutane da 'yan birni da 'yan gari suna amfanuwa da juna ne. Jama'a in ba ɗan ƙauye ba ɗan birni, in ba ɗan birni ba ɗan ƙauye, ko ba haka ba ne? Mutumin ƙauye ya ɗauko zabi da ƙoyi da kaji da waye sai ya zo ya sayar ma, kai kuma ka amfana da shi, shi kuma ya sayi alabo, ya sayi ƙosai, ya sayi biredi, ya sayi waye, shi ma ya kai, shi ma ya amfana da kai, ko ba haka ba ne? Jama'a in ba ƙauyuka ina birni ne kam? To in ba birni ina ƙauye? Shi yasa da mutumin ƙauye da mutumin birni ko sun gane ko ba su gane ba suna yi wa juna hidima ne. To haka da malami da ɗalibai, ko malami ya gane ko kar ya gane, suna yi wa juna hidima ne. Duk malantan malami in ba waɗanda zai karantar ina malantan take? To duk son karatunsu in ba malamin ina suke su? Ashe in ba malami ba ɗalibai, in ba ɗalibai ba malami. To me kuɗi kam duk takaman da yake yi in ba talakawa ina yake? Jama'a ina yake? To in ba talaka, in ba mai sarauta ina talakawa? An yi wani ƙauye a wata jiha, wani ɗan ƙanƙanin ƙauye. Kaza daɗina musu wani jauro suka ce ba sa son sa. Da aka naɗa shi sai suka ƙaura suka bar garin duka. Sai ya zama gidansa ne kaɗai ya rage. Wa zai mulka? Kawai shi ma sai ya ƙaura wani ƙauye ya zama memba a gari. Ashe mutanen su ne masu mulki. Duk mulki, duk jiniyar da ake a duniyan nan talaka ake wa, ko ba talaka ake wa jama'a? Jama'a in ba talaka za a yi zaɓen ma?
Za a yi jiniyar? Za a yi gwamnati? To in ba gwamnati kuma talaka bai banu ba shi ma? Gwamnati amfanin da take da shi a wajen talaka ya wuce duk abin da kake tsammani. To ashe ba gwamnati ba talaka, ba talaka ba gwamnati. To inda mun gane wannan jama'a, ai da duk mun huta. Ashe kowa yana da daraja a cikin mutane. Ga mutum talaka ne, a'a, talauci ba shi ya manna wa kansa ba. Kar ga kayi kuɗi, ba kai ka ba wa kanka kuɗin ba. Rana ɗaya in Allah ya ƙwace kuɗin nan, wallahi kai ma ka zama talaka. Rana ɗaya in Allah ya ce wane zama mai kuɗi, wallahi sai ka ji ana cewa wannan mutumin bara in ka gan shi a ya galgale, amma yanzu ka duba shine da wata mota. Ina ruwan Allah kuma? Ina ruwan Allah? Nawa kuma aka yi? Alkafidu ne fa Allah mai saukar da wani, arrafiyu ya daga wani. Wallahi a cikin shekara ɗaya sai ya saukar da wani har ƙasa. Wallahi a cikin shekara ɗaya sai ya ɗaga wani, sai ka hange shi da ƙyar. Da wanda sai ka kira shi ya zo a guje, yanzu sai ka yi sallama ka jira shi, sai ya yi awa guda bai fito ba. Kuma in ya fito, ko ka ce maka kai haƙuri ba zai ba, kuma kai ne za ka ba da haƙuri da Allah na zo maka da sassafe. Wallahi tallahi wannan auren Allah mai sauƙi. Da haka banda tunanin rena wani. Wani cikin magabata malami ne, he wani mai kuɗi ya zo ya daga kafa ya dawo, sai ya ce ni baka ganni ba ne? Sai ya ce na ganka mana, kuma na san ka. Farkon ka maniyi ne abun kazanta, ƙarshen ka mushe ne da za a binne a ƙasa, yanzu kuma ɗan dakon kashi ne ka, in ka Musa kuma a fasa tumbinka a gani. Ce me abun girman kan? Ko ba haka ba ne? Wani magabaci ya ce ara ahlad dusuri idza umitu banau fawqa al-maqabir bis-sukhuri. Yace ni fa na ga masu wadata in sun mutu har a kabarinsu sai sun nuna bambanci da kabarin talaka da kabarin mai kuɗi. Ko ba haka ba? Alhaji wane ya mutu ran kaza da kaza, waye mai atamfa, mai waye, mai waye, mai mulki wane, mai waye. Wannan kuma talaka sai a ɗan sa ice. Sai ce amma yanzu idan bako ya zo an sa wannan talakan a kabari, wannan a kabari, kowa da farin alawayo, sai aka ce nuna mana gawar talaka da na mai kuɗi, ba lalle ne ya gane ba. Sai ce idza akala thura hadha wa hadha fama fadlul gani ala al faqiri. Idan ƙasa ta cinye mai kuɗi, ƙasa ta cinye talaka, wa ya fi wani? Akwai? Babu wanda ya fi wani. To annasu ka asnanil mishdi, mutane yanda kaga kan matsefi ba wanda ya fi wani ko wala duk haka muke, ba wanda ya fi wani. Wanda ya fi tsoron Allah ko ba ko shine ɗalibi to ya fi kowa, ko shine talaka ya fi kowa, ko shine sarki ya fi kowa, ko shine mai kuɗi ya fi kowa, wanda ya fi tsoron Allah. Shi yasa manzon Allah ya yi gargaɗi ya ce cikin waɗanda za su fara shiga wuta ranar tashin alƙiyama mutum uku: shugaba maƙaryaci. Dan Allah yanzu kana ciyaman ko kansila ko gwamna ko shugaban ƙasa sai ka yi wa mutane ƙarya? Ai darajar ka ya kai ba sai ka musu ƙarya ba. To gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko wani minista ko wani sanata ko abin da ya yi ƙarya wa talakawansa, to farkon ɗan wuta kenan. Na biyu, tsoho mazinaci. Inda zina da wanda ya kamata ya yi in ayin ne, to a samu saurayi, ba shi yake da sha'awa ba. Na uku, talaka mugun yan girman kai. In girman kai wanda ya kamata ya yi, to mai kuɗi ko mai mulki ko mai ilimi, to kai talaka mai na girman kai? To yasa waɗannan uku farko wanda za a fara kanda masu cikin wuta kenan. Allah Ubangiji ya tsare mu. Don Allah kada kowa a zuciyarsa ya fara tunanin yafi wani. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ya fi shi jama'a? An yi halitta kamar annabi? Za kuma a yi? Akwai ɗan gata a wurin Allah kamar shi? Amma sai ya zo ya ce kada ku fifita ni akan Annabi Yusuf Ibnu nabiyillah, Ibnu nabiyillah, Ibnu nabiyillah, Ibnu khalilillah, Ibnu habibillah. Amma ai yafi Annabi Yusuf. Sai kar ku fifita ni akan shi. Amma babu wani wanda ya san, kowa ya san manzon Allah na gabansa, kowane annabi ne, kowane mursali ne shi. To manzon Allah ya yake da sahabbai? Idan yana tafiya wani lokacin sai mutane su ta girmama Umar, sun ɗauka wanda ba sun ɗauka shine annabin, saboda yana da jiki yana da kauri. Manzon Allah in yayi bako sai ya zauna a ƙasa, sai ya ba bakon fulo, shi kuma ya zauna a kan ƙasa. Manzon Allah yana tafiya sai ya haɗu da wata mata a irin tsokekkiyar hanyar nan. Manzon Allah daga ka gani sai ka ji kwarjini, sai ta fara tsorita. Sai ya ce ke ki kwantar da hankalinki, wa ma ana illa ibn mar'am imra'atin kanat ta'kulu al-qadid.
Ni ba kowa ba ne sai dan wata matar da tana cin jirgi. Kun san jirgi ko? Irin naman nan da ake busar da shi a sallah, ana dan yin miya, saboda ka san yawanci bayan Allah duk talakawa ne, sai a dan rarrage wani a dan busar, samun ba a samun naman miya, sai ana dan yin busasshen. To ya ce mamata tana cin wannan, ni ba kowa ba ne. Amma manzon Allah ba kowa ba ne, kowa ne gaba da kowan kowa ma. Amma tawali'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo a sa masa abinci da abokansa sai ya ci. Tawali'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka in dai za mu yi koyi da shi, to laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Gane ko? Mu kuma mu yi wa masu kuɗi uzuri, mu yi wa masu mulki uzuri, mu yi wa masu ilimi uzuri. Kun gane ko? Yanzu mai mulki da yake jagorancin jiha guda yana daidai da ni a ɗawainiya? To wata in kana da alaka da shi, in ka kira wayarsa sau ɗaya sau biyu bai ɗaga baka, koma ka ta zagi, ka ce yana da girman kai. Baka du jiha ne a kansa ba, bai kamata a mar uzuri ba? Ko in kai sallama bai fito ba, sai ka kaddara kamar wani personal mutum irin ka ne, bai kamata ka masa uzuri ba? To haka in mai kuɗi ne, la'alla da daddare ya yi baƙi, da safe ya yi baƙi, daga fitansa wasu sun sake zuwa, wasu sun zo neman taimako, yana da wani shedul, yana da wani harkoki, bai kamata kamar uzuri ba? To yanzu ya kamata in malami kawai ka zo tambaya, daga yin sallama minti ɗaya biyu bai fito ba, sai ka yi zuciya aikin banza kawai ka tafi. Wannan daidai ne? Shi ma bai kamata ka masa uzuri ba? Ko ka kira wayarsa, la'alla yana ta'alimi, la'alla yana wajen sulhu, ce ai yan girman kai ne. Jama'a, ya kamata a yi haka nan ma. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris. Wani ya je gidansa ya masa sallama, ya zo yin tambaya. To ya samu malam yana wanka. Daga fitowansa komai bai shafa ba, sai ya fito. Yana fitowa yana jin mutumin yana tafiya, yana cewa aikin banza, kun kira mutane sun gane, amma su zo tambaya ku je ku makale a cikin gida. Sai malam ya ce yanzu ni ɗin nan Allah ya mun sifan la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ya ce yanzu ni Allah ya cire ni cikin waɗanda ba sa bacci, Allah ya cire ni cikin waɗanda ba sa gyangyaɗi, ko waɗanda ba sa ci, ko waɗanda ba sa sha, me yasa ni ba zai mun uzuri ba? Jama'a mun gane? Waɗannan da Allah ya musu ni'ima kan su yi girman kai. Jama'a kuma su gane suna da ɗawainiya su musu uzuri. Jama'a, in duk ɓangaren nan biyu kowa ya nashi aikin, ba zauna lafiya ba. To Allah Ubangiji ya ganar da mu. To sai wasu suka ce ya Rasulullah, ka yi maganan girman kai. Wani daga cikinmu yana so ya ga ya sa takalmi mai kyau, hula mai kyau, riga mai kyau. Sai manzo Allah ce da Allah ba wannan ba, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana so ya ga ka caba ado. Kun gane ko? Allah yana so ya ga kai ado. Wannan daidai ne. Daman Allah ya baka dukiya, kul washrab walbas wa tasaddaq, ka ci ka sha ka yi sadaka ka sa tufa, wannan duk Allah ya yadda maka. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ba wai in mutum yayi ado sai ya ce a wannan baya gudun duniya. A'a, duk abin da Allah ya bashi ya sa, wannan shine gudun duniyan kenan ai. Ina fata mun gane. To ƴan girman kai dai Allah baya son su. Allah ka shiga tsakaninmu da girman kai.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Wa idza qila lahum, idan aka ce musu ma za anzala rabbukum, me ubangijinku ya saukar, madadin su ce ya saukar da alheri, madadin su ce an saukar da alkur'ani, qalu asatirul awwalin, sai su ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kace ai tatsuniyoyin mutanen farko ne ake masa shifta yake rubutawa safiya da maraice. Allah ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wanda ya saukar da alqur'ani nan wanda ya san sirrin sammai da ƙasai ne. Yasa kalifofin manzon Allah da suka zo, an ce Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda, akwai tsohuwar da kullum da daddare yakan kai mata dibino, ya kai mata abinci. In ya je sai ya ciccire ƙwallayen da ke cikin dibinon sai ta ci. Ashe Umar yana tamin ɗinsa. Abubakar da ya rasu aka sa Umar khalifa, ya ɗauki dibino ya kai wa tsohuwa kamar yadda ya ga khalifa yana yi, amma bai san wannan sirrin ba. Tsohuwa tana kai dibino da ta ji da ƙwallo sai ta ce amma khalifa ya rasu ko? Sai ya ce ya aka yi kika gane? Ce ai shi in ya zo sai ya cire mun ƙwallaye. Sai Umar ya ce at'abta man ba'daka ya Aba Bakrin.
Shikenan Abubakar, ka wahalar da duk wani kalifan da zai zo bayan ka, ba zai yi aiki kaman ka ba. To shi kuma Umar, shi kuma saboda rashin girman kansa, shi kuma sai ya ɗauki ran gadi. Yana shugaban musulman duniya, in dare kowa na bacci, shi kuma sai ya shigo gari ya ta yawo. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Wata rana sai ya je laɓe a jikin wani katanga, sai ya ji wata mata tana ta waƙoƙi: ta tsawala hadha al-layl waswadda janibuhu, dare yayi dare, gefe duk yayi duhu, fa halla min kalilin ula'ibu, ina ma da akwai mai gida in yi wasa da shi, wallahi da ba dan tsoron Allah ba da na nemo wani ya jijjiga gadon nan. Umar duk yana ji. Ya ce to, da ya tashi bayan inda ya tsaya sai gidan Annabi, sai ɗakin yarsa, ya ce ke ya ta ce Allah baya jin kunyan gaskiya, ki gaya mun wata nawa mace take iya haƙuri da miji ko waye? Sai ta ce wata 4. Sai ya ce to daga yau na daina tura sojojin yaƙi ba a yi canjin duti ba su wuce wata 4. Kun gane? Ai ko yanzu bai kamata a tura soja filin daga a yi wata 4 wata 6 ba a yi canji an kawo wasu ba. A to an yi wasa za a yi wani abu. Wallahi wani soja, kai Allah fa ya taimake mu yanzu da ɗan sanda da soja. To billahi alladhi la ilaha illa huwa, in kai wasa kai kana ganin kai abun ka, to wani ya ninninka ka yi mami sau 100. Soja yana Mali ya ci bugo mun waya, ya ce shi fa ya ga duk wannan rigimar da aka ce su kwantar ɗin nan, ya ga duk musulmai ne, yanzu ya ɗauki bindiga ya harbi musulmi. Ni na ce masa a'a, amma duk wanda kaga ya yi shutin bindiga kafin ya ɗauke ka, kai ka ɗauke shi. Ko ba gaskiya ba? Eh, kai kar ka taba ko, amma wanda ya attempting zai harbe ka dole ka kare kanka nan. To sai ga wani ma yana filin daga a wata ƙasa, a wani gari, wata jiha ta gabar a ƙasar da ake ta rigima. Ya ce mun shi ba ɗan iska ba ne, ya halatta ya yi ƙarya. Na ce masa bai halatta ba. Sai ya sake bugowa, ya ce baya kusa da iyalinsa, in ya ce zai zo gida ba za a bar shi ba, amma in yi ƙarya mamansa ta mutu za a bar shi. Ya ce shi ba zai yi zina ba, shi ba ɗan iska ba. Soja fa yake faɗin wannan. Ya ce ato akwai ƙaryan da ya halatta a duba a yi shi ai. In aka duba wannan mai wahala ne, wannan mai wahala, dole a ɗauki mai sauƙi. Jama'a, soja ne da kaki, wanda da in an ga soja ko ɗan sanda ana ganin kawai wani wanda baya da addini ne. Yanzu jama'a, yanzu haka ne? Haka ne yanzu? Yanzu ba haka ba ne. To gyara ne Allah Ubangiji ya kawo mana. To shi sai yana yawo Umar ɗan Khattabi zai ce to ba zan sake sa sojojin yaƙi su wuce wannan lokacin ba. Wata rana yana yawo da daddare sai ya ji wata mata tana waƙa: halli min sabilin ashrabul khamra wa halli min sabilin ajidu Amr ibn al-Hajjaj. Tace ka gani nan da zan samu dama giya zan kwankwada, kuma da zan samu dama sai na nemi Amr ibn al-Hajjaj yayi zina da ni. Umar da ya ji sai ya ce washe gari da safe a taro mutane. Da aka tara su ya jawabi ya ce jama'a cikin kuwa ya Amr ibn al-Hajjaj? Sai wani saurayi kyakkyawa ya tashi ya ce ni ne. Sai Umar ya ce zo nan, ina wanzami? Ya zo ya ce yi masa malu. Ka san malu yana sa mutum ya yi rashin kyau ko? In baka gane ba kuma ka sa ka je ka samu sabuwar reza ka yi wa matarka malu, za ka gane wannan ranar da za ka gabata da bambanci da tinkiya. Da aka masa malu sai ya ƙara kyau. Umar ya ce a sha. Sai ya ce a kawo katon rawani. Da aka mar sai ya ga ya ƙara kyau. Sai ya ce to yaro za ka bar garin nan yau. Sai ya ba shi maƙudan kuɗi jari, ya ce ka koma Sham da zama don za ka zama fitina a garin nan. Sai aka sa shi ya bar gari. Wata ran yana yawo da daddare sai ya ji wata mata da yatta yana cewa ke ki zuba ruwa a nonon nan don ya ƙara yawa, ki je kasuwa ki sayar. Sai yar ta ce in mama, Umar yana zuwa kasuwa yana bi yana bi, in ya gana sa ruwa sai ya dake ni. Ta ce ke ai yanzu Umar ɗin baya ganin mu. Sai yar ta ce fa in kana Umar la yarana fa rabbu Umar yarana. Idan Umar baya kallon mu mama, to ba ubangijinsa yana kallon mu ba? Duk wani ba kunnen Umar. Da ya tafi gida sai ya tara 'ya'yansa ya ce da ina da bukatan aure na samu matar aure, amma yanzu ban da bukatan aure. Amma 'ya'yana wake da bukatan aure in tambaya mar? Kowa ya ce a sai ɗansa Asim ya ce ni ina da bukatan aure. Sai ya je tambaya masa. To ko 'ya'yan matar ko jikanta ne ta haifi Umar bin Abdulaziz, saboda baban kirki uwar kirki. Kuma an kawo kissa, ban san ingancinta ba, cewa nan ma Umar yana tafiya cikin dare sai ya ji wata mata tana ta soya yashi.
Shigo gida ya ce, baiwar Allah, ya aka yi, me ya faru kike so ya yashi? Ta ce, ai yara ne na ce musu abinci nake har bacci ya ɗauke su, banda Umar saboda zaluncinsa ya sa an ce an kashe mijina a wurin yaƙi, ya bar mu ba abinci. Sai ya ce ina zuwa. Ya je baitul mali ya ɗauko buhun gari, ya ɗauko mai, ya ɗauko komi. Mai gadi ya ce tsaya in ɗauka. Ya ce a tahmilu anni wizri yawmal qiyama, kai za ka ɗauke mun laifi na ranar tashin alkiyama? Ya ɗauka ya zo ya ɗora tukunya, ya dafa abinci, ya sa musu, ya ba su haƙuri, ya sa mata salari duk wata. Ka duba fa. To a zamanin Umar bin Abdul Aziz sai a zo masallacin ayi sallan juma'a ce duk wanda yake da bukatan aure ya zo, za a baka sadaki, za a baka kuɗin hira, za a baka kuɗin menene. Sai da aka nemi mai cewa a masa aure aka rasa. Jama'a, ir a wani wajen a gwada ir. Amma kun san ƙasar Ethiopia sun yi wani abu ai kwanaki ko, da mata suka zo suka musu yawa, ƙasar ta tilasta wa kowa sai ya ƙara mata, kuma gwamnati za ta ɗauki nauyin komai, dole ka sai ka ƙara, sannan matan sun yawa. To mu ma za a kai ga haka. Yanzu Saudiya masu mutum miliyan 31, akwai awanis. In an ce anisa, ita ce matar da ta wuce shekara 40, 50, wata har 60 bata taɓa auren fari ba. Akwai miliyan 4 da motsi a ƙasar Saudiya. Ƙasar Egypt da suke da masu miliyan 89, to suna da 'yan mata waɗanda ba su taɓa aure ba ya kai miliyan 13, sama da shekara 40, 50, 60, wallahi ba su taɓa auren fari ba. Isa kwanakin baya sai da suka yi zanga-zanga, suka zo suka tare maza a layi, zawwiju masna, da ƙyallayensu ba, zawwiju masna wa sulasa wa ruba in kuntum rijala, ko auri biyu, uku, huɗu in maza ne ku, ba ƙarya kuke ba. Maza suna zazzare ido a kwalta, mata ne suka tarke su. Wallahi malam, zanga-zanga suka yi. Da wannan ya gagara ci, sai suka yi wata zanga-zanga, zawwiji zaujaki, ki wa mijinki aure. Sai mata ta zo ce, don Allah baban suwa ne, in ka ga matar da ta maka, ni zan yi kaya da komi ka aure ta, ko ni ma wance da wance da wance wani zai zo ya aura. Wallahi malam, ka san wuri yayi wuri. Wani ya ce wai su zo su yi a nan masu gani. To wannan kaga duk alama ne na ƙarshen zamani. Kuma inda adalci ya shimfiɗa da an samu sauƙi. Shi yasa an yi wasu gwamnatoci a wasu jihohi da dama wanda Allah ya musu albarka, suka zo suka yi aure da zawarawa, wasu har da waɗanda ba zawarawa ba aka ta aure. Jama'a, wannan ya ba da gudunmawa, ya taimaka ko bai taimaka ba? Dan ai umarnin ayan Allah suka bi, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku aurar da waɗanda ba su da aure a cikin ku, gwagware ne ko waɗanda ba gwagware ba, ku aurar da su. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Wannan babban aiki ne. Allah ya sa duk gwamnatoci su ci gaba da yin wannan abu. Allah yake kyawar sakayya da alkhairi. Na'am. To sai su ce wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Jama'a, mu kuma mun san Alqur'ani, in tatsuniya ne a canja shi man Isa. Shekara 4 da suka gabata, kun manta, a ranar Arfa wasu suka je suka ɗauki nauyin aka buga wasu irin ƙur'ani da aka ɓaɓɓata su sama da miliyan 7, za su je su raba a filin Arfa, ƙur'anin ya watsu a duk duniya. Allah ya sa gwamnatin Saudiya aka mata ta gane, aka je aka kama duk, aka je aka gona. Waye sai canza ƙur'ani? Lokacin da ba keken rubutu ma ƙur'ani bai canza ba, balle yanzu. Lokacin da mahaddatan ma 'yan kaɗan ne, yanzu a iya masallacin nan waye san iya yawan mahaddata? A garin Maiduguri, masana sun ce a Maiduguri duk inda kaga mutum 10, inda za a ware duk 10, to sai an samu ɗaya mahaddaci. Mun gane, da mahaddacin gaskiya da na tsafi-tsafi duk ba wanda babu. Wani ma sai ya haddan waye ya kafe ta, kuma ba za ta zube ba. An ce wani ma fa ya sha abubuwansa yana tafiya, ya ji wani yana tilawa sai ya bata, sai ya dawo da baya ya ce kai a yi kaza kaza ne, ya gyara mar kuma ya ci gaba da dakan gini yana tafiya, ga korawa ga hadda. Mun gane ko? Wallahi dole a mana bakin ciki a Najeriya. Najeriya, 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 garin daɗi malam, garin imani, garin son addini, garin son wa'azi, garin Alkur'ani.
Wallahi malam, sai Najeriya. Allah ya ƙara mana taimako. Na'am.
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
To su wa'annan fa Allah ba zai ba su haka kawai ba. Allah ya ce li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. Wannan wasu sun ce lamu ta'lil ne, wasu sun ce lamu tanbih, ay lamun natija. Waton abin da ya faru haka suke faɗin wannan, suke cewa Alƙur'ani tatsuniyar mutanen farko ne. Ai illar shine za su ɗauki zunubansu a ranar tashin alkiyama. Auzar jam'i ne na wizru. Za su ɗauki laifuffukansu ranar tashin alkiyama. Yasa ake cewa waziru. Innama summiya waziru waziran li'annahu yahmilu mu'zami menene shu'unil umma. Saboda waziri yana ɗaukan da yawa daga cikin harkokin al'umma, sai ake ce masa wazir. To za su ɗauki laifuffukansa kamilatan, cikakkiya, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Wa min auzarin ladina yudillunahum bighairi ilmi, kuma za su ɗauka daga zunuban waɗanda suka batar da su ba da ilimi ba. Sai aka ce nan kuma za su ɗauka daga zunuban ba cikakke ba. Me yasa aka faɗi haka? Saboda shi wannan shi ya kawo ya kai zunubi. To idan ya tashi zai ɗauki wani kaso na ɓatarwa ne, shi ma wancan zai ɗauki nasa. Kenan nasa kamilatan, zai ɗauki gutsire na wancan kuma. Da haka in kai kira zuwa ga shiriya, kana da ladanka da ladan wanda ya gane. In kai kira zuwa ga bata, kana da naka da zunubin da zunubin wanda ka batar. Sai yasa suka ce ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Ku bi mu, za mu je gaban Allah mu ɗauki zunubanku mu shigar da ku aljanna. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadibun. Wallahi ba za su iya ɗauke musu zunubansu ba, ƙarya suke. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Za su ɗauki nasu zunubi, su ɗau wani zunubi da nasu. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Sai a tarke su, a tambaye su, a cewa ya sa ku wannan aiki. To jama'a, ya kamata mu zama muna da hankali. An yi lokacin da wasu fa ake malami zai zo ya dubi wasu ya ce duk ya'yanta nan yan aljanna ne, yan wani gefe su ta kuka. Jama'a, ko wani malamin da ya isa ba da aljanna? Akwai wannan malamin? Yanzu ko manzon Allah yana ba da aljanna? Da manzon Allah zai ba da aljanna, zai ce wa Fatima ki yi aiki, la uguni anki min Allah shay'a? Yau ne zai ce duk haka ya yafe musu, ku kuma yana sake da sai su ta kuka. Wallahi akwai wani bawan Allah, Allah ya ci kansa, saboda ya rasu ne ba zan kira sunan shi ba. Ya ce mun ya san lokacin da babansu wani ya zo sayan aljanna a gidansu, babansu ya ce tasu ta ƙare, ya ce shi ya ɗauki mutumin a mashin ya kai shi wani gida, wai an sayar mar aljanna. Don Allah, wannan abun ba ta yi kama da gata-gata nan kuma shafa labarin shuni, ba ta yi kama da abokin hira ba. A sayar ma aljanna, ka yadda wani zai iya sayar ma aljanna? To amma su waye suke? Wasu ne fa suke da sunan malanta. To kullum ina maimaita magana na, in kaga al'umma ta yi kyau malamai ne, in kaga al'umma ta ɓaci nan ma su waye? Nan ma dai malamai ne. Dan malamai a wurin su ake jin abu mai kyau. Shi yasa yanzu mutanenmu saboda son aikin alheri da son shiga aljanna, idan wani ya zo ya ce duk wanda ya ɗauki ƙur'anin nan ya cinye bai sha ruwa ba zai shiga aljanna, in ya je ya samu jahilai, to wallahi ko ƙur'anai 1000 ya je da su, sai wani ya ci 10, sama da 10 wani zai ci, saboda ya ji za a shiga aljanna. Kuma saboda yaddansa da malami. Malamai, malamai, malamai amanan Allah ne a bayan ƙasa. In sun sauke sun huta, in ba su sauke ba sun shiga uku. Shine kada malami ya dubi ƙashin miyarsa, kada malami ya dubi daraja, kada malami ya dubi abin da za a gaya masa, kada malami ya dubi yabon da za a masa, kada ya dubi zagin da za a masa. Ya faɗi daidai darajar a wajen Allah ta fi duk wa'annan abin da za a bashi. Ko ba tafi ba? Jama'a, in Allah ya daraja mutum, akwai wata daraja ta wuce wannan ne? Babu. To Allah ya ganar da mu. Don haka za su ɗauki zunubansu, su ɗauki zunuban waɗanda suka ɓatar.
An yi wani babban attajiri yana da masallaci, sai ya kira limaminsa ya ce, liman, daga yau sura kaza da kaza kawai za ka na karantawa. Jama'a, ya halatta a yi haka? Shi kuma malamin da ke wayayye ne, da ya karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya karanta wata aya, rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ma'anan ayan, ya Allah, mun yi wa manyanmu biyayya da shugabanninmu sai suka batar da mu, sai ya ruku'u. Kun gane akwai wani saƙon da ya isar a wajen nan fa. A raka'a ta biyu da ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'nan kabira. Allah, in ka tashi zaka musu azaba, ka musu double, kuma ka tsine musu tsinewa mai girma. Sai ya ruku. Ana sallama sai ya ce, liman, daga yau duk suran da ka ga dama ka karanta. Cewa ya gaya mar kaga shikenan, bai ce yaki ba, amma dai ya san akwai wani saƙon da aka isar a wurin nan. Ina fata mun gane. Jama'a, kowa ya riƙe layinsa. Liman, riƙe limancinka don Allah, ba tsanantawa mamu. Kar ka zo ka riƙe wa mutane wuta, ko a asham ne, kar ka riƙe wa mutane wuta, ko a sallar mangariba, ko asuba, ko a menene. Manzon Allah ya hana liman ya riƙe wa mutane wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya bi Mu'az bin Jabal sallah, Mu'az bin Jabal ya riƙe musu wuta. Mutumin ana cikin sallah sai ya zare ya ɗauki takalmansa saboda tsabar bacin rai ya sa su a hamata, bai wuce ko ina ba, bai yi sallah ba sai gidan Annabi. Ya ce, ya Rasulullahi, Mu'azu ya riƙe mana wuta. Manzon Allah bai ce kayi laifi da ka yanke sallah ba, bai ce kayi laifi baka tsaya kayi sallah ba, bai ce kayi laifi ka sa takalminka a nan ba. Sai je ce a nemo Mu'azu. Ana Mu'azu na zuwa ya ce, a turidu an takuna fattanan, watan kai dan fitina ne ko Mu'azu? Ku ne masu koran mutane a masallaci Mu'azu. Daga yau kana karanta wal adiyati, alam nashara, alam tara kaifa, qul huwa. Yace ka sani in an zo sallah a cikin ku akwai tsoho, akwai wanda yanzu haka fitsari ya dame shi, wani bayan gida ya dame shi, wani yana da buƙata. Na san wani limamin da yake riƙe mutane wuta, da kansa ya ce min bai taɓa gane wannan hadisin ba sai ran da ya zo matarsa an kai ta za a mata tiyata asibiti, ya shigo sallah liman ya riƙe musu wuta, ya gane hadisin. Na ce to kai kuma ka je ka ci gaba da riƙe mutane wuta ka gani. Na fata kun gane. Kai ma ladan, riƙe ladancinka, kar sai ka zo ka ɗebi kankana, ka ɗebi ruwan sanyi, ka sha kunu, ka sha ti, ka yi miƙa, ka ɗaga waya, ka zo ka kira mutane sallah, alhalin mutane kuma jira ka suke ka kira sallah su sha ruwa. Ina amanar ladancin ka yake kai? Kaga babu. To ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.